Zalla. Qalu, sai ka ji suna ce ma junan, atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum li yuhajukum bihi inda rabbikum? Yanzu nan kuna wawaye, za ku faɗa musu abin da Allah ya gaya maku su samu daman kafa muku hujja gaban Allah? Ai mun san abin da muke kai ba daidai ba ne, amma don me za mu yadda mu faɗi abin da a cikin namu? Ko fahimci Hausar nan, jama'a? Mutane ne in suka zo cikin ku su ce su yi imani, wanda da ya faɗi wata magana cikin nasu, in sun hita da shi gehe sai su ja mai kunne, kar ka saki, kar ka saki, mu mun san ba mu da gaskiya, amma bai kamata kuna faɗa musu abin da ke cikin namu su samu daman kafa mu da hujja ba. Allah ya sa kun fahimci magana. Afala taqilun, me yasa ba ku da hankali? Haka suke ce ma ƴan uwansu. Idan Allah ya faɗi magana cikin littafin su, ɓoyewa suke, ba su yadda a sani. Annabin Allah, Annabi Muhammad, an kawo mai wata shari'a ta wata mata. Matan nan ta yi zina, shari'ar Musulunci kuma a jefe ta, kuma akwai shi a cikin littafin Bible. Lokacin da aka kawo maganar, Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka fara magana, sai Annabi ya ce, to a kawo littafin ku, fa'atu bit taurati fataluha in kuntum sadiqin. A kawo a taura a duba magana, in babu ita shikenan. Da aka ɗauko a taura, mai karantawa sai ya sa yatsa ne sai ya rufe iyakar inda maganar take. Akwai sahabin manzon Allah, Abdullahi ibn Salam, ya ce, ƙarya kake, ɗauke yatsa ka inda ka karanta ɗin muji nan, inda ka dahin nan, ɗauke yatsa ka karanta wurin. Yana karantawa sai gashi lallai Allah ya ce wanda ya yi zina da aure a jefe shi. Me yasa kuke ɓoye gaskiya bayan kun santa? Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Duk duniya ta san cewa inda Yahudawa suke zaune a duniyar yau ba wurinsu ba ne, ba wurinsu ba ne. A BBC da Jamus da America, in an zo ba da labarai sai a ce Yahudawa 'yan kama wuri zauna, wurinsu ne. To amma don su kare wurinsu sai su kawo hari har masallacin Baitul Maqdis, su kashe mutane, su ce an yi musu wulakanci. Me yasa? Don a ɗauke hankalin mutane daga su tashi daga inda suke, su ɗauke hankalin mutane da yaƙi. Su waɗanda ya kamata su yi maganan ana na ala yaƙarsu, kuma sai duk duniya sai zama kamar tsoronsu ake, kowa ya rufe baki, saboda suna da ɗaurin gindin Amerika. Shekara 40 da wani abu ana kashe mutanen Falastinawa, har yanzu babu ƙasar ta ce saboda me. Kuma suka kafa Falastinawa doka cewa sai dai su yi 'yan sanda, ba za su yi soja ba, makami sai iri kaza za ku yi. Kuma duk duniya ta yadda, da ƙasashen musulmin da ƙasashen arna, kowa tsoron su yake, saboda mutane ne wanda kana magana za su kulla maka sharri wanda za ka yi shekara ɗaruruwa kana wahala da shi. Allah ka tsare maka sharrin Yahudawa. Abu na biyu, duk duniyar rowa ta ƙare wurin ba Yahudi. Rowa, ya ciri nashi ya baka, in ya baka sai ya ɗora ma ruwa wanda za ka yi shekaru kana biya. Nawa ake bin Najeriya bashi? Shekara nawa ana bin Najeriya bashi? To ƙasashe, ku lissafa ƙasashe da ake bi bashi, haka ake bin su bashi. Bashi ne na Yahudawa, in suka ranta ma 10,000 sai su ce ba su ka biya rana guda ba, shekara 2 za ka biya 10,000. Kamar yaya? Shekarar bana za ka biya 2,000, shekara mai zuwa ka biya 5,000, daidai ka ɗan farfaɗo kenan. To amma kar ka manta kowace 1,000 tana da 700 ko 800, shi a ribarta. In ta kai shekara guda, wannan shekara gudan kuɗin fa zai ƙaru. Da an haura shekara ɗaya da 'yan watanni kuma an ƙara ɗora wasu kuɗi akan kuɗin, sai ya zama ka gama biyan uwar kuɗi, sai ka shekara 30 kana biyan riba ko ba ka gama biya ba. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Yasa Allah ya ce am lahum nasibu min al-mulki fa idan
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Allah ya ce inda so Allah ya ba shugabanci su jagoranci al'umma, wallahi da za ka balle dabino, wannan leda da aka ƙwallon dabino ko ita kowa ba zai samu ba sai su kadai, saboda bakar ruwarsu. Allah ya tsare mu da sharrin Yahudawa.
Abu na uku, mutane ne masu cin dukiyar mutane da ɓanna babu haƙƙi, na riba da dubaru da yaudara da hanyoyi na dubarun cin kuɗin mutane ko cin haƙƙin mutane, ko ka yadda ko baka yadda ba. Shi sa Allah ya ce watara kathiran minhum yusari'una fil ismi wal udwan ko?
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah ya ce watara kasiran minhum, zaka ga mafi yawanci daga cikin Yahudawa, yusari'una fil ismi, suna kai komo, suna gaggawa cikin fadawa cikin banna, wal udwan, da tsallake iyaka, wa akalihim suhuta, da cin haramun. Allah ya ce labisa ma kanu ya amalun, abin da suke aikatawa yayi muni. Wani guri ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna kaseeran min al akhbari war ruhban, ya ku masu imani, mafi yawancin shugabannin Yahudawa, manya manyan reverend fathers da pastors nasu, inji Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nasu bil batil, suna cin dukiyar mutane da banna, wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kange mutane game da gane addinin Allah. To ana sanar da ku, wallazina yakanizuna zahaba wal fidda, duk wanda ya taskace kuɗi ne zinariya da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ya kasa ciyar da ita saboda Allah, inji Allah ya ce kai mai bushara da azaba mai raɗaɗi ran tashin kiyama. Wani guri Allah ya ce wa ahadhihim riba, da karɓar riba da suke yi, wa qarnuhu anhu, kuma an hana su cin riba a littafin su Bible, wa akalihim amwalin nas, da cin dukiyar mutane bil batil, da banna, wa atarna lil kafirin minhu azaban alima. Allah ya ce mun tattala makafiran su wato azaba mai raɗaɗi ran tashin kiyama. Abu na huɗu, duniyar tsoro ta kare wurin Yahudawa. Ba Yahuda ya fi kowa tsoron mutuwa, shi yasa duk inda munafiki yake za ka ga ya fi kowa tsoro, duk inda mai kulla fitina yake za ka ga ya fi kowa tsoro. Qur'ani ya ce wala tajidannahum akhrasan nasi ala hayat ko?
ولتجدنهم
Akhrasan nasi ala
ولتجدن
Daidai kake, wala tajidannahum.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allah ya ce wala tajidannahum akhrasan nasi ala hayat, zaka samu Yahudawa su suka fi kowa kwaɗayin doguwar rayuwa. Ba Yahude inda ya samu sa'a a ce zai shekara miliyan 100 a duniya, wallahi yana so. Wa min allazina ashraku, haka nan mushrikai, duk wanda bai riƙe Allah ba, bai yarda Allah guda ɗaya ba ne, yana shirka da Allah madaukakin sarki, zaka gan shi bala'in kwaɗayin duniya yayi mai yawa. Ya je wurin wannan boka a duba mashi, shi dai matsaloli sun yi mai yawa, an ce an samu ido. Ya je wurin wannan boka ya ce ana biye da shi baya. Ya je wurin wannan boka ya ce shi fa abubuwan nan bai gane ba, yaya za a yi, ana so a ga baya nai, wallahi ko bai yadda. Yaya za a yi ba za ka mutu ba, tunda duniya kowa sai ya mutu? Ai sai ka mutu. Abin da ya fi kyau shine ka bi dokar Allah. Da mutum ya bar littafin Allah to ba shi da zaman lafiya. Da ka bar littafin Allah, ka bar sunnan Annabi Muhammad, baka da sauran zaman lafiya. Kar ka ma ka wahal da mutane. Qur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa man a'rada an zikiri ko?
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya aje littafi na, ya hita batun Alqur'ani mai girma, fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce yana da rayuwa mai kunci, ba zai zauna lafiya ba. Baka bi sunnar Annabi Muhammad ba, baka bi littafin Allah Alqur'ani ba, baka da zaman lafiya a duniya. Abinda bai kai ya baka tsoro ba, wallahi sai ya hirgita ka. Kwana za ka yi ka yi mafalki, shedan ya ce ma an yi kaza, an yi kaza, shikenan tashin hankali ya same ka.
Jiya na yi maholki, wallahi maholkin nan ya bani tsoro, a duba mini. To ya gami in ya duba, kai da ka gani me yasa baka duba da kyau ba? A ba kai kai mafarkin ba? To me yasa baka duba da kyau ba da ka gani? Shi bai ganin komai, yanzu kai ka gani ya wuce kuma abin da ka gani, kuma ka ce a duba ma me yake faruwa. In ya duba, ya duba, ya duba, ya ce turƙash, akwai matsala, wallahi akwai matsala. Sai ka gyara zama, ka gyara zama, ka ce akwai matsala ko? Ya ce wallahi akwai matsala, akwai matsala. Yanzu abin da za a yi, ka kawo bahagon bansuru, ka kawo sawun sauro, ka kawo rago ƙato mai kuɗi sosai wanda babu ta yi. Don kaga akwai wahala tun yanzu. Bahagon bansuru, wani bansuru na abba hago, kaga wata dubara ce. In baka sani ba sai ka ji ce shi ya san shi. Ka kawo kuɗi naira 250,000 suna sayan shi don wuyan samu gare. Ka kawo 250,000, ya ce ka kawo sawun sauro, inda sauro ya taka ya wuce to sawun na ake so a ɗebo. Akwai wahala ko babu? In ka ce baka da ya nuna ma wata 'yan ƙasa ya ce ni na da shi tuntuni yana nan kukulle na ajiye don irin kuɗin sun taho masu buƙata. Ya ce ka samu kaucin rana. Kaucin rana, ya za a samu kauci na rana? In ka ce babu, ya ce shi yana da shi, ya nuna wata 'yan kankara fara, ya ce kaucin rana kenan. Ka ganta ta yi miliyan nawa, amma saboda taimako zan yi maka, ina so in taimaka ma, ka kawo 250,000 sai a hada, kaga 500,000 sun mutu. Ya ce gobe tun da safe ka fita ka je inda ake yanke dabbobi abbatuwa, ka samu ɗirkekin rago ba ta yi, da ka taba duk wanda an ka faɗa ma ka biya. Kaga dai kashe ka za a yi. Da ka tai kuma ka taya magani ya lalace. In ka saye ka kawo an ka yi aiki ba a yi nasara ba, ka yi magana ya ce baka da imani. To akwai abin da zai ce ma banda baka da imani? Ya ci rago, ka biya kuɗin sawun sauro, ka biya kuɗin bahagon bunsuru, ka biya kuɗin kaucin rana, aiki bai ba, ka yi magana sai ya ce maka ma dai baka da imani. In ka ce kamar yaya, ya ce to komi ba Allah ka yi ne ba, Allah kawa gudu ka tai wuri ne ko? To yanzu ya mai da kai wurin Allah kuma ya ƙwace ma kuɗi. Ka yi nasara ai, baka da kuɗi, baka da imani, baka yi nasara ba. Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan, duk wanda ya kauce ma zikiri, wanda ya kauce ma alqur'ani mai girma, wallahi yana da rayuwa mai kunci, ba zai zauna lafiya ba. Shi yasa ka riƙe azkarun safe da yamma, ki riƙe azkarun safe da yamma, ki yadda abin da ya same ki daga Allah ne. Abin da duk ba don ke ya zo bai samun ki, wallahi bai samun ki. Amma kina nan ko kana nan, ka tai wurin wannan boka a duba maka, ka je wurin wannan boka a duba ma. Shi bokan irin ka yake nema, kasuwa yake yi. To shi yasa son doguwar rayuwa da son samun kuɗi, a ce ma kana da rariyar hannu, yaya hannu ka rariya? In ka sa kuɗi wucewa yake yi? Allah ne ya ɗabe ma abun albarka don tuna imanin ka bashi da kyau. Ka roƙi Allah ya sa maka albarka cikin abin da ya baka, ka bi ƙa'idodin da musulunci ya aje, sai ka zauna lafiya. Wala tajidannahum akrasan nasi ala hayat wa min allazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin. Kowanne daga cikin su fatan yake ya rayu sama ga shekara 1000, ya rayu shekara 1000 wannan duniya. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azab. Wallahi ko mutum ya shekara 1000 a wannan duniya, wannan ba zai nisantar da shi ga azaba ba, an yi ammar ko da yayi waɗannan rayuwar. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah na ganin abin da suke aikatawa. Dadewa duniya bai hana mutuwa, aikin alkhairi bai hana ka mutu, sharri ma bai hana ka mutu. Duk abin da za ka yi ka yi, tana nan zuwa kanka. Allah ka sa mu cika da imani. Yahuda wannan lokacin da Allah ya ba da umarni a shiga Inɗaƙiya a yaƙi mutanen, ana maimaita muku sun fi kowa tsoro, kwaɗayin duniya da doguwar rayuwa. Haka suka ce ma Musa, ƙalu ya Musa illa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Mu fa ba mu shiga garin nan har abada, in dai akwai mutanen da za a yaƙa cikin waɗannan mutanen, mu ba za mu je ba. Ba za ku je ba? Eh, to ni kadai ne rage. Suka ce a'a, fa zahab anta wa rabbuka faqatila, ka da kai da Allah ku yaƙi, mu ba mu zuwa.
Yanzu wannan ya san girman Allah? Wanda zai gaya wa Allah wannan magana ya san kowaye Allah? Fazhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna. Suka ce mu muna nan zaune, ba mu zuwa ko ina, ba mu zuwa mu kashe kanmu, mu ba za a kashe mu ba. In ka duba wata sura, haka suke ɗauko wato dubarun yaƙi, su ɗauko wasu mutane su zuba duk inda ba Yahuda yake yaƙi. Za ka samu in akwai mayaƙa guda 100, to nasu bai wuce biyu ko uku. Za su tura ku gaba a kashe ku, za su yi ta tura ku, za su sawo makami ko nawa su ba ku, su tura ku gaba ko a kashe ku, su suna baya. Shi yasa har da waɗanda suka yi yaƙi da Annabi Muhammad, Allah ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana. Ba su hitowa gaba ɗaya su yaƙe ku sai in sun katange kansu suna ganin ba za su mutu ba. Aw min wara'i judur, ko kuma suna bayan katanga. Ba'suhum bainahum shadid. Kar ka ɗauka Yahudawa lahiya lau suke da junansu, mugun abin da ke tsakaninsu ya fi yawa. Baka ji ko cikin hadisi manzon Allah ya ce al'umma Yahudawa sun kasu kashi 70 da nawa? 72. Ya ce al'ummar musulmi za su kashi 73. Nan garin in akwai coci, ka bincika coci nawa an nan garin, duka kiristanci ake yi, amma za ka samu can coci, can coci, can coci, can haka coci, ga wata can kusa ga wannan, ga wata can. Kila nan garin ba a rasa coci 20 ko 30 na kuma kowa bai bin wani, kowa bai yadda ya je cocin wani. Shi yasa Allah ya ce ba'suhum bainahum shadid, matsalar da ke tsakaninsu ta fi yawa, tana da tsanani mai yawa, amma za su haɗa kansu yaƙe ku. Ba su da zaman lafiya a tsakaninsu, ba su yarda da junansu ba, amma kuma da taku ta tashi za su haɗa kai su yaƙe ku. Saboda haka ba Yahude ya fi kowa tsoron mutuwa. Abu na biyar, duk duniya ba mai warware alkawali a ƙulla da shi ya warware kamar ba Yahude. Kai sai da Allah ya sa baki game da yadda suke ƙulla alkawali da Annabi Muhammad suna warwarewa. Allah ya ce a'a, awa kullama ahadu ahadan.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يعلمون بل أكثرهم لا يؤمنون.
Allah ya ce awa kullama ahadu ahadan, yanzu ku haka za a zauna da ku? Duk sanda aka kulla alkawali tsakaninku da Annabi Muhammad, nabadahu fariqun minhum, sai wasu ɓangare daga cikin su warware. Bal aksaruhum la yu'minun, kai mahi yawancin mutanen na ba su da imani. Bai hude ba su da imani. Allah ya zarge su zargi da yawa. Abu na shidda, ɗabi'ar Yahudawa, in ka ce ja, in ka ce a kashe manoma, wato a kashe manoma, to in ba Yahude zai magana sai ce ka ce a kashe manoma. Yadda ka faɗa dai shi ba zai faɗi haka ba, saboda dama masharranci ne. Jama'a mun gane? In ka ce a yi gyara sai su ce an gyara. Abin da za su faɗa kenan. Haka suka yi ta yi. In Allah ya faɗi wannan sai su faɗi wannan, in su Allah ya faɗi wannan sai su canja shi faɗi wannan. Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ce min allazina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi ko wa yaquluna sami'na wa asaina wasma'a ghayra musma'in. Ita ce ayar ta jawo karatun. Allah ya ce daga cikin su Yahudawa suna canja maganan Allah daga yadda Allah ya ajiye ta. Abinda Allah ya faɗa sai su canja su faɗi wani abu daban. Wa yaquluna sami'na wa asaina, su ce mun jiya amma ba za mu yi aiki ba. Wasma'a ghayra musma'in, ka saurari maganar mu amma mu ba za mu ji taka ba. Wara'inan, wannan kalma zagi ce zuwa ga Annabi Muhammad. Layyan bi alsinatihim, don su karkace harshen su. Wa da'ana fiddin, da sukan addinin Allah. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, da sun ce mun ji maganan Allah kuma mun yi da'a. Allah madaukakin sarki ce wasma wanzurna lakana khairan lahum, su ce saurara wannan shine mafi, wato ka jira mu, da ya fi zama alkhairi gare su kuma shine mafi daidaito. Walakin la'anahum Allah, sai dai Yahudawa Allah ya riga ya ɗebe musu albarka ne. Allah ya ce ya ɗebe musu albarka, fala yu'minuna illa qalila, ba za su yi imani ba sai yan kaɗan. Shi yasa duk abin da ba Yahudi yake yi sai manzon Allah ya saba mashi. Sai ka ji ya ce ku saba ma Yahudawa, saboda mutane ne waɗanda Allah ya ɗebe musu albarka. Ku saba ma Yahudawa.
Ku bar gemu, kar ku aske. Ɗabi'a ce ta Bayahudi a aske gemu. Annabi ya ce ku kace gashin baki, saboda ɗabi'a ce ta Bayahudi a bar gashin baki a aske gemu. Abinda aka ɗagwara sojojin Najeriya a kansa kenan, sai yan kaɗan daga cikinsu da sauran ma'aikata su aske gemu su bar mai gashin baki. Manzon Allah ya faɗa akan wannan. Duk abin da Yahudawa suka faɗa, za ka ji manzon Allah ya fito ya ƙaryata su, saboda mutane ne waɗanda Allah ya riga tsine musu albarka, kuma ɗabi'unsu ne yaran mu ke koyo, da halayensu da ɗabi'unsu shi ne Allah aka yi ta kwaikwaya. Manzon Allah ya faɗi gaskiya. Annabi ya ce kafin tashin kiyama duk ɓannar da Yahudawa suka yi sai al'ummarsa sun yi wannan ɓanna. Ya ce wallahi da mutum zai kwanta da mahaifiya ta bisa titi ga hili yana zina da ita a cikin Yahudawa, manzo Allah ya ce wallahi sai an samu mai yin haka na cikin al'ummarsa. Annabi ya ce sai an samu masu zina da uwarsu a fili a cikin al'ummarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan ɓanna, in ku kalli abin da ƙasarmu take ko a Najeriya kaɗai ba, ina nufin duniya gaba ɗaya ba, wallahi ɓannar da ake yi ƙasar nan ita kaɗai ta isa Allah ya darkake duniya gaba ɗaya. Allah ka yafe mana. Ba Yahude ya fi kowa yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Duk wata ɓanna, na gaya muku tun farko, duk wata ɓanna da kaga ana yaɗawa a duniya ta yi ƙarfi ta yaɗu, wallahi in ka kula da ita Yahudawa ke jagorantar ta. Za a yi da hanya na ɓanna wanda Allah bai amince da ita ba. Yanzu gashi nan ana wani abu, me ake ce mashi, wata caca wai baba baba menene, ban san ko ta zo muku nan ba. Matasa suna nan suna yi, suna nan kala daban-daban cacar. Yahudawa suka fito da ita. Shi mai ya san caca ce ko bai san caca ba ce? Wanda ya je ya ba da kuɗin shi ma ya san caca ce. Hanya ce ta a samu kuɗi ga banza. Yana zaune ya samu kuɗi ga banza. Sai a fito da wannan kati a ce 200, 200 yake. To amma wanda za a ci yana can ciki, namba na shi ya san namba na nawa ne. Mai yawanci sun san ko namba na nawa ne, kuma an rubuta namba a ajiye. Kowa ya kawo jikka guda guda. Kafin a je can 200 yake, kowa mutum sama ga 100 sun ba da jikka guda guda, jikka jikka so 100 nawa kenan? 20,000. Haka ne? Nawa ne ake kwashewa? Wanda ya ci nawa za a bashi? Kila a ce 10,000. To in an shiga 20,000 20,000, kafin a cimma wancan sai ya ci ribar 30,000 40,000 kafin a cimma wanda ake so a cimma. In an cimma sai a baka dubunka 20, shi ko yana da 30,000, kaga an samu 50,000. Wannan kuɗi 30,000 na menene? Wace wahala ya same su? Amma kuma haka matasanmu sun tashi tsaye suna nan suna yi. Kowa dai ya samu kuɗi ga banza, kada ya wahala. Saboda ba Yahuda ya fi kowa ya ɗabanna a bayan ƙasa. Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi ko
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Allah ya ce muka yanke hukunci ga bani Isra'ila cewa za ku yi ɓanna a bayan ƙasa so biyu, kuma za ku yi zalunci, zalunci mafi girma. Kuma ya tabbata, mun karanta shi a suratul Isra'i a wancan masallaci. Abu na takwas, ɗabi'ar Yahudawa ne kashe annabawa, ɗabi'ar Yahudawa ne kashe malamai. Duk wani mai umarni da alkhairi ba Yahudi baya ƙaunar shi. Ina fata an gane wannan. Duk wani mai umarni da alkhairi ka ce a gyara, to wallahi ba Yahudi kashe ka zai, baya bukatan ka. Ka bincika tarihin malaman duniya, duk wanda ka je an kashe, zaka je Yahudawa suka kashe shi, ko suka kashe ko suka sa a kashe. Zaka ji da hannunsu a cikin dumu-dumu su suka sa. Allah ya ce wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, ko suna kashe masu umarni da adalci a cikin mutane. Suka kashe Annabi Zakariya, suka kashe Annabi Yahaya, suka yi yunkuri kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma dai ba a taruwa a lalace gaba ɗaya.
Ba a taruwa a lalace. Daga ciki Allah yana fitar da wasu mutanen kirki, sai dai ba su da yawa, kamar yadda Qur'ani ya ce laisu sawa'an ko Allah ya ce wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Wasu daga ciki suna cewa kai ba manzon Allah ba ne. Allah ya ce a'a, annabi ya ce ka ce musu Allah ya sai ya zama shaida. Sannan wanda duke da ilimin littafi yayi imani da Allah irin Abdullahi bin Salam, sun san cewa ni annabin Allah ne kuma sun yarda. Abdullahi bin Salam ba Yahude ne, amma zo yayi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya baiwa addini tallafin da mutane da yawa ba su bashi ba. Qur'ani ya ce qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani isra'ila ala mislihi ko fa amana wastakbartum inna Allaha la yahdi al-qawma zalimin. Kace kuna ganin in wannan littafi daga Allah ne kuka kafirce masa, mai ba da shaida ko mai shaida yayi shaida daga cikin bani Isra'ila, Abdullahi bin Salam kenan, a bisa gaskiyar abin da manzon Allah ya zo da shi, yayi imani, kuka yi girman kai, ai Allah ba ya shirar da mutane azzalumai. Irin wannan maganganu suna nan da yawa cikin Qur'ani cewa lallai a cikin su an samu masu imani, amma jefi jefi. Kafin ba Yahude guda yayi imani sai mutane daban-daban sun yi imani sama ga miliyoyi kafin a samu ba Yahude guda yayi imani. Saboda haka ba Yahude, Yahudawa mutane ne waɗanda kullum abin da aka gaba su shine su rusa addinin musulunci. Shi yasa Qur'ani ya ce wallahu a'lam bi a'daikum wa kafa billahi waliyyan wa kafa billahi shahida wa kafa billahi nasira. Min allazina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi ko wa yaquluna sami'na wa asayna wasma'a ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'na fid din ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. آية تقبل الله يتي يا أيها الذين أوتوا الكتاب ko lokaci yayi. To abin da muka wadi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu Allah ya yafe mana. Ayi haƙuri, ina fama da mura. Abinda Allah ya kai mu gobe ma dora daga inda muka kwana. Ina jin muna nan gobe ko? To Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Abinda mala ya karanta da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma Allah ya sa ya tasiri a cikin zukatanmu. A bayan haka akwai tambayoyi kamar haka, amma kafin karɓa tambayoyi akwai wata takarda waɗanda wasu 'yan uwa suka yi haɗin gwiwa watan wurin ainihin rubuta wannan takarda. Na farko sun ce, malam, barka da ka sha ruwa lafiya, kuma Allah ya ƙara wa malam lafiya. Bayan wannan kuma suna miƙa ta'aziyyar rashin da malam ya samu, Allah ya gafarta mu wanda ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe masa, Allah kuma ya kyautata bayansa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina godiya ga wannan ta'aziyya tsakani da Allah. Duk wanda ya san yadda muke da wannan bawan Allah da kuma halin da muka shiga na rashin shi, ya san mun shiga wani hali daban. Ina jin kusan rayuwata ba a taɓa yi min mutuwa da ta girgiza ni kamar wannan ba. Kusan kaɗan ya rage in ce a rufe tafsirin nan kawai, amma na yi ta roƙon Allah, na yi ta addu'a, Allah ya ƙarfi zuciya na ya ba mu dama mu ci gaba da wannan karatu. Wato wannan mutum, wato iyalansa da mu abun alfahari ne gare mu. Jiya ko shekaran jiya, shugaban malamai Malam Umar na cikin gida na Makera, tare da shi muka je, tare da shugaban ƙungiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina jin shi shugaban malamai gaban shi ya je sanda yan bid'a suke cewa katanga ta faɗi. Da yawa bayan mun fito ina jin wasu na cewa katangar Ahlus sunna na Makwata faɗi. Bayan sun faɗi wannan, ni kuma nace Allah na da su da yawa, ba shi kadai ba ne, suna nan ɓoye, Allah zai hito da wani. Kaga wannan kalmar kadai abun alfahari ce ga 'ya'yansa da danginsa, a ce kai katanga kake guda game da addini. Duk wata rigima da aka ɗauko game da addinin musulunci, in dai cikin garin Makwa ne, in dai ta shafi Ahlus sunna, wallahi bawan Allah nan bai kwana sai ya ga an gama wannan matsalar.
In ko zai kashe nawa, in ko zai gawa, in zai kirawa, wallahi sai ya ga an gama da wannan matsala. Na yi shekara 6 ina fama da matsala ta 'yan bidi'a da mutanen ku, wasu daga ciki, wasu ku sun san magana. Yana cikin 'yan gargajiya, haka ɗai Allah ya ɗauko shi, ya zo ya same ni ya ce, kai wai mina na izala? Ni ce bin Ƙur'ani da sunna. Ya ce to ina tare da ku, kuma duk abin da ya taso a neme ni. Tun da ya shigo, wallahi ni dai alhamdulillah, Allah ya kawo shi a cikinmu, kuma ya amfane ni, kuma ya amfani addini. Kuma duk wani abun da wallahi wani lokaci kai fili za a daga, in na ga ya dace a yi wani abu wurin na addini, wallahi da na je ni kira shi cewa ga wuri zan daga za a saida, kuma muna buƙatar ka sai shi don ya zama maka sadakatul jariya gaban Ubangiji. Ce min ɗaya zai yi nawa ne? Da na ce kaza, turo kuɗin ɗaya zai yi basuwa. Ba mu taɓa tafsirin azumi ya zo ya wuce a ce an samu matsala ba, don shine shugaban kwamitin tafsir. In kowa bai ba da kuɗi ne ba, shi ya ɗauka sai zai biya. Kuma duk wanda ya san yadda ake tafsiri Makwa, babu wani malami da zai je Makwa ya dawo bai yi fatan komawa ba, saboda yadda ake mashi gatanci, ko ba a jin daɗin karatun shi. Saboda haka wannan bawan Allah ya cancanci addu'a. Bakin sanda wannan bawan Allah ya rasu zuwa yanzu, ban san iyakar wanda ya kira ni daga waje ba, daga gari kaza, daga gari kaza. Ɗazu ɗazun nan Malam Baka Giro ya kira ni, wallahi yana kira na yace, Malam Mahmud, nace na, yace rabin addinin Makwa ya faɗi. Wallahi abin da Malam Giro yace min kenan. Nace malam, Allah zai tada mana da wani. Yace ko shakka babu, Allah da ya kawo shi to yana da irin su da yawa, suna nan ɓoye, shi ya san su. Addu'a da nake so ku taya mu, Allah ya tada mana da wasu waɗanda za su tallafa ma addinin Musulunci. Mu dai masu da'awa ne, da yadda mai da'awa yake ya karantar, ya lurar da mutane, in ba shi da waɗanda za su tsaya su taimake shi, da'awar ba ta tafiya. Shi yasa Allah ya karfafi Annabi Muhammad da Abubakar da Usman da Aliyu da wane ne guda Usman, suka tsaya tsayin daka, kuma addini ya kai labari da sauran sahabbai. To fatan mu shine ku taya mu da addu'a, Allah ya tada mana da wanda ya fi shi, don Allah na da wanda ya fi shi da yawa. Addu'a ta biyu, a taya mu da addu'a Allah ya tsaya ma 'ya'yansa da matansa. Ko shakka babu suna cikin damuwa da bakin ciki. Mutane da yawa waɗanda Alhaji ya taimaka ma, wallahi ba su kirguwa. Wani da ya zo wurin ya ce Alhaji, sai ya fashe da kuka kawai, koma shi bai ma iya ta'aziyya, sai ya kwana. In ya fita ya ta surutai, wani ma iya faɗi wata magana sai kai Allah wa daina magana. Shi yana ganin kawai shi ma kai ne ya samu matsala. To haka ake so rayuwarka ta zamo, mutane suna alfahari da kai, suna jin daɗin ka cikin dukiyar da Allah ya baka. Amma kana da baka taimaki addini ba, bayan ka batar labarin ƙwarai, ai dukiya ba ta yi amfani ba. Allah ta'ala ya ba mu abin da za mu taimaki addini da shi, kuma Allah ya ba mu irin waɗannan mutane da su tsaya, mu masu wa'azi mu ci gaba da kai sako, su ko suna riƙe wuta a ɓangarorin da za a samu a wuce. Ku duba dama plan ɗin ƙungiyar Izala kenan. Shugaban ƙungiya ƙoƙarinsa shine ya za a kai sako waje kaza, su ko malamai su zauna su tsara me ya kamata su faɗa, alaramomi su faɗa, su ko 'yan agaji a ba su kamar ku je ku ne sojoji, mun gama tsare-tsare, duk wanda ya taso shugaba ya je ya same shi, a je can a zauna da shi a murkushe shi, kuko kuna can kuna shiri, malamai na wa'azi, an gama an wuce wurin. Ba shine tsarin ba? To Allah ya sa akwai irin waɗannan mutane, addini kullum zai kai labari. Saboda haka ina godiya ga ta'aziyar da aka yi mini, kuma don Allah a taya ni da addu'a. Wallahi zuciyata tana ɗauke da zafi ƙwarai har yanzu, wallahi zuciyata tana ci da wuta kwaran gaske, amma ina baran addu'a, taya ni da addu'a. Na gode sosai.
Na'am, Allah ya ji kanshi. A malam, bayan wannan sai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko ke cewa, assalamu alaikum malam, idan mutum yana azumi sai ya samu rauni, jini ya zuba a jikinsa, to azumin shi ya kare ko dai?
In dai hankalin shi bai bace ba, azumin shi bai taɓa, babu matsala. Amma in hankalin shi ya bace ya suma, to wannan ya lalata mai azumi, sai da in an gama ya rama guda. Wallahu a'lam.
Na'am. Wannan mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum malam, mi a hukuncin mutumin da shi a rayuwar shi bai jin daɗin mahaifinsa?
Ban gane ba.
Kaman baya son mahaifin ko mahaifin ne bai mai daidai?
Shi cewa bai so a ran shi, bai jin daɗin mahaifin shi.
Eto, yana yiwa ya zama mahaifin ne kila bai yi mai yadda ya kamata ba, kila abubuwan da yake so a yi mai bai samu ba. In wannan ne, ka yi haƙuri da mahaifinka. Kai ma za ka haihu ‘ya'ya, in suka ce ba za su bi ka ba, su jin daɗin ka, aka tafi haka, ba za ka ji daɗi ba. Saboda ka yi haƙuri ka taimaki kanka kamun lokacin naka ya zo. Amma idan so ne ɗaya ba ka yi a rai, to wani gaskiya wani ciwo ya same ka wanda kana buƙatan addu'a, kai ma ka yi addu'a, a taya ka da addu'a, Allah ya raba ka da wannan ciwo. Dan da mutum baya son mahaifi ne ko mahaifiya ta yi, to bai da wanda yake so a duniya. Duk wanda ya ce yana so banza ne. Don duk wanda ka ce kana so, in matsala ta faru jayewa zai yi wurin mahaifin da za a koma. To kaga in babu soyayya tsakaninka da shi akwai damuwa. Allah ya kiyaye.
Na'am. Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam, mi a hukunci wanda ke cewa don Allah don annabi?
Ba a cewa don Allah don annabi, sai dai a ce don Allah. Wanda ya ce don Allah don annabi ya yi shirka da Allah. Saboda haka duk sanda za ka ga mutum da Allah ka ce mai don Allah. In za ka yi rantsuwa ka ce na rantse da Allah, kar ka ce na rantse da Allah da annabi. Amma mutane da yawa suna da contemplating a cikin wannan magana. Akwai wani malami da muka tattauna da shi akan wannan, ya ce mun ce ba a cewa don Allah don annabi, kuma ba a gama mutum da annabi. Me yasa? Ai gashi nan cikin kiran sallah akwai sunan shi, a cikin kalmar shahada akwai sunan shi, a wurin alwala akwai sunan shi. Nace ƙwarai, har da ɗoriya. Amma cikin sunan da ka faɗa me kake cewa? Kiran sallah cewa kai ashhadu an la ilaha illallah. Me fasara? Ina shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Da ka ƙara gaba kace ashhadu anna muhammadar rasulullah, ina shaida cewa annabi Muhammad Manzon Allah ne. Manzo ne nawa? Na Allah ne. Allah ne? A'a, manzo dai ne ko? Da ka je wurin alwala ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu. Ina shaida Allah shi kadai yake baya da abokin tarayya. Ina shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ana rantsuwa da bawan Allah? To kaga baka da hujja kuma a nan. Kace la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ina shaida Allah shi kadai yake bai da abokin tarayya, annabi Muhammadu manzon Allah ne. To sai kace na rantse da Allah da annabi. Kai ba kace manzon Allah ne, kai ba kace Allah shi kadai yake bayar da abokin tarayya, to me yasa ka hada mai abokin tarayya a nan? To kaga bayan mun gama wannan ya ce ina zan duba, nace ka duba tafsirin al-Imam Ibn Kasir. In ka duba, na faɗa mai aya cikin suratul Baqara, nace ka duba wurin ya wadatar, ba sai ka yi dogon wahala ba. Da ya gama kuma ya zo ya ce ya musulunta. Nace ban gane ka musulunta ba, ya ce shi ya tuba. Nace to haka zaka ce yafi kyau. Eh, kuma ka yi ƙoƙari in matsala ta zo kar ka yi da ka. Mutanen da ba su yi karatu ba suke kwatanta wannan. Kawai mutum zai ce duk in ka ji mutum ya ce ba a cewa don Allah don annabi, bai son annabi. Wannan ba babin soyayya ba ne, babin soyayya daban, wannan babe daban. Mun yi wannan, an yi wani quiz tsakanin ɗaliban makarantarmu da makarantun ne na gari a Makwa. Sai aka ce ana so a yi tambayoyi guda takwas, na ji in ban guda 10, duk wanda ya ansa yana da kyauta. Ina mutanen can, kun gane mutanen nan masu cewa suna son manzon Allah. Sai mai tambaya ya ce menene son manzon Allah? Sai wani ya tashi ya ce ka ji kana iya mutuwa saboda annabi, ka kashe kanka, ka kira annabi, ka kira duk inda ka shiga annabi a cikin zuciyarka. Sai mu kuma muna zaune haya tebur, shine son manzon Allah? Muka ce a wannan ba shine son annabi ba. Son annabi an tsara shi a littafi kuma an faɗa tun daga lokacin sahabbai har yanzu. Bai ba da ansa ba, wani ya ɗaga bai ba da ansa ba. Sai aka samu wani ɗan yaro cikin makarantar mu ahli sunna, me ya son manzon Allah? Sai ya ce abubuwa ne guda huɗu: da'atuhu fi ma amara, tasdiquhu fi ma akhbara, ko aha, sai me, waccina ba ma naha anhu wa zajara, wa Allah yu'badallahi illa bima shara'a. Shine son annabi Muhammad. To ni kuma sai ni kasa haƙuri, sai na tashi tsaye ni ce amma ko ƴan ɗariƙun garin nan Allah wadaranku.
Duk cika titin ga da kuke kuna ihu kuna hayaniya, yanzu ba ku san menene son manzon Allah ba. Ku duba dan yaron ga, shi ya san me son manzon Allah, amma ga ku duk taron ku ashe taron yuyuyu ne kawai, kuma kun ce kuna son annabi. Ina soyayya? Kaga akwai abin kunya a ciki, akwai abin kunya. Saboda haka son shi karatu karanta shi ake yi. Son annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ka'ida. Akwai tauqirun nabi, girmama annabi, shi ma yana da qawaid ya kai guda 10. To kaga ya kamata a ce musulmi ya haddace shi. Abinda ka ce son annabi shine yi mai da'a ga abin da ya umarni, ko abu bai ma daɗi ba, in manzon Allah ya ce kai, kai hankuri kawai. Na ɗaya kenan ko tasdiquhu fi ma akbara, gaskanta abin da manzon Allah ya ba da labari. In dai annabi ya faɗa kuma ya tabbata, to magana ta mutu, ba wanda ya sai ture maka wannan magana. Ijtinabu ma naha anhu wa zajara, nisantan abin da annabi ya hana ya tsawatar, ya hana ya ce kar a yi, to ka nisanci abin ko zuciyarka tana son shi. Na huɗu, kar ka bauta wa Allah sai da abin da ya zo daga harshen annabi Muhammad. Wannan shine soyayya annabi Muhammad, kana ƙauna ta kenan. Allah ya mana gafara. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. A mi a hukuncin namijin da watan yake wasa da matarsa, yana taɓa nononta har yana tsotsa, kuma nonon na da ruwa?
Akwai wani babban malami cikin malaman Saudiya ya mai wannan tambaya, ya ce shi ba shi ganin akwai laifi a ciki, kawai dai abin da an matsala shine yana yiwa tana da wani rashin lafiya ko kansa ko makamancin wannan, ka tsotsa ma kanka abin da zai wahalshe ka. Amma dai wasa da tsakanin mata da miji ya danganta, duk abin da suka ga dama za su yi, musulunci bai sa musu iyaka ba. Duk abin da suka ga dama za su iya yi, sai dai abin da suka fahimci zai iya kawo cuta, to wannan za a kauce mashi. Ina fata an fahimci wannan. Amma ba a cewa doka na yin kaza yin kaza, ya danganta ga abin da suke iya yi. Amma in ka ce tsotson nononta, ka sha ruwan nononta, ka zama haramun gare ta. Shan nono kake yi? Yawa jariri ne ake magana, ba kai ba da ka zama dattijo har da mata har kana wasa da ita. To kaga wannan wani abu ne daban. In dai kaga kana duk abin da kai kana iya yi kawa iyalinka ku ji daɗi da kai da ita, kai baka da matsala. Haka malamai da yawa suka faɗa. Allah ya ganar da mu.
Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam. A malami, a hukuncin wanda baya son yan uwansa na bin sa?
Baya son
yan uwan shi na bin shi.
Suna bin shi?
Eh, kamar yan uwan da suke dangin shi suna bin shi.
A to ai dole tun da kana gaba dole ai maka biyayya mana. In ka ce baka son su, to wa zaka so? Ai baka da wanda zaka so kamar yan uwanka. Kuma duk yadda kake gudun su, da mutuwa za ta zo ta gita, yan ɗiyan nan kwashewa aka yi a ba su, kaga abu ya lalace. Sannan in ka samu wata damuwa, jama'a suka yi ƙoƙarin su, zaka ji an ce kai a nemo yan uwa ne fa mu mun gaji, suna za a bido. To kuma kace baka son su, suna ba su kasan suna bin kaya, zaka yi? In Allah ya baka abin duniya ne, kai abin da kake iyawa, baka iya wadatar da mutane. Wani sai ya zo ka ɗauki 100,000 ka bashi, sai ya ƙara gaba ya ce Allah ya waddan alhaji, duk kuɗin ga da Allah ya tara mai kaman ga banza, 100,000 ya bani. Kai kuma kila iyakar ƙoƙarin ka na kai, kila ma ba wasu kuɗi hannunka, shi kaɗai na ruhata ya ka gani, bai san yadda abin yake ba. Hakuri ake da mutane. Allah ya sauka.
Mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam. A menene maganin ciwon jijiya na kafa har ba ta iya lankwasa ko a wurin sallah?
Akwai magunguna da yawa da ake amfani da su, amma kullum ina maimaitawa, idan jijiyarka tana laƙewa ko tana ƙullewa, mafi yawanci ana zargin bulada, mafitsaranka mafi yawanci daga nan ne matsalar yake farawa. Ciwo guda biyu, kada ka wahal da kanka wurin shafa magani inda suke. In kafafunka suna ciwo ko suna makalewa, ka yi hattara da cin naman shanu ko ka bari gaba ɗaya. Ya tabbata a nassin hadisin manzon Allah, ka bar naman shanu na farko kenan. Na biyu, maganin da za ka yi, kakka shafa ma kafa, kai ta nemo abubuwa kana shafa ma kafar ka masu zafi, za ka cutar da kanka da wata cuta daban. Ka nemo maganin da za ka sha wanda ya shafi mafitsaranka, za ka ji kafar ta bari. Ba san ko an fahimci wannan ba. Lokacin da annabi ya fara magana da irkun nisa, ya yi magana akan wani itace da ake ce maƙostal hindi. Irkun nisa ciwon jijiyoyi ne, ƙostal hindi kuma dafa shi ake a sha, kuma yana magance matsalan bulada ne. Mace in tana ciwon mara, yana daga cikin maganin da ake bata tun a lokacin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kada mutane su ta shafa makafafunsu wasu cututtuka ko wasu magunguna mai zafi. Abinda ai shawara, ka nemo ko da habbatun rashad, habbatun rashad ko habbatun rashad tare da habbatun sauda da hulba guda ukun nan, ka dake su ka riƙa sha da madara ko da nono. Ka dan yi haƙuri dan dogon lokaci, zaka ji sauƙi, zaka ji abin na warewa. Abu na biyu, ciwon baya. In kana fama da ciwon baya, mafi yawanci ulcer ke haifar da shi. Ulcer nan da kake gani nan take ga kirjinka ko ga cikin uwan hanji, amma za ka ji bayan ka ya riƙe, kana tahiya karkace. Ka je a taimaka ƙaho ana wahalshe ka, bai maganin wannan. Sai ga inda ciwon yake can, sai an magance shi can, sannan nan ya koma daidai. Ina fata mun gane wannan. Kaman ciwon kai ne, wurin likita wanda ya san abin da yake yi. Baka zuwa asibiti ka ce ɗaya kai na ciwo, sai ya maka allura ciwon kai, sai ya maka wasu tambayoyi daban. Don ciwon kai bai da ciwo na shi, kai bai da nashi ciwo. Wani abu ne ke faruwa, ƙwaƙwalwa ta riƙa gaya ma wuri kaza bai da lafiya, tana gaya ma baka da lafiya fa, akwai fa matsala fa, ɗauki mataki fa. Shine ciwon kan. Ciwon na can wani guri, ƙwaƙwalwa na baka a samun cewa tana gaya ma akwai matsala, don haka can za ka sha ma magani sai nan yayi sauƙi. Ban san ko an fahimci Hausar ba. Shi ko ulcer, in ba a manta ba, abin da nake cewa, a samo lemo wanga da aka fere, a soya shi, a nika shi, a mai da shi gari, a riƙa lasa shi da zuma ga hannu, za ka ji ulcer ta narke. Idan ya sa maka ciwon baya, ka samo man habbatu sauda a soya shi, sai a shafa ma inda yake ciwo. Kuma in za a shafa, ba dan shafa, za a yi ta murzan wurin ne, a yi kamar minti 2 ana murzan wurin baya an shafa man, za ka ji bayan ya ba ciwo. Wannan shine abin da tun lokacin tabi'ai suke yi har zuwa yanzu. Amma wani ci kafa shi na ciwo, ya so loko ya shafa, ya nika tafarnuwa ya shafa, ya shafa wannan, ya shafa wannan, sai ya cutar da kanshi. Akwai wani injin oil da Allah ya sa ga gaɓoɓin jikin mutum, waɗannan kaya masu zafi suna ƙone shi. Ban san ko an gane injin oil ɗin ba. In muka san shi ba, ku tambaye mahauta. In suka yanke saniya, suka yanke wurin magamakashin, za ga wani yawu mai yauƙi. To Allah ya aje injin oil na da shi kake juya duk inda gabanka take. To duk shafa abu mai zafi yana ƙone wannan injin oil ɗin, sai ka waye gari kafa ka bata in ma kuma. So daga wannan dai shine mafita, kuma shine abin da ya kamata a yi. Allah ya mana jagora.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Wato malam, ko ya ita ce ya halatta, wato ta daɗe bata ga babanta ba, rana kawai sai babanta ya zo wurinta, ko kuma ita je wurin babanta, saboda farin ciki sai ta sheko sai ta rungume babanta. Rungumar nan ta yin babanta ya halatta?
A babu laihi ɗaya rungume uba ne mana. Da zo a yi darasin da muka yi a masallaci, mun karanto ayoyin mutum 12 da Allah ya ce ba ka da laihi dan ya ga adonka ko menene, ba wani abu don bai ganin sha'awarka. Uba ya rungume da ya ce zai ga sha'awarta ne? Yawa jinƙai ne da tausayi. Wannan babu laihi a ciki.
Na'am. Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum malam. A mutum ne ya saki matarsa, bai wuce kwana 10 da ya sake ta ba sai mijin ya rasu. To yanzu za ta yi idda ne ko ta kaba za ta yi?
Ta kaba za ta yi, idda ta rushe. Da zaran ya mutu bata gama idda ba, shikenan idda ta dawo ɗanya, in dai saki ɗaya ne ko saki biyu. Amma in saki na uku ne, malamai da yawa suna ganin sai ta yi, wato da in ta yi idda ta gama. Amma shi ma gaskiya abin da ya fi ƙarfi shine dole sai ta yi ta kaba. Ina fata an gane wannan. Wace ce ciki? Eh, za ta gade shi mana, ba ta yi ta kaba ba? Ai dole za ta gade shi. Har ma ana ganin in bai da lafiya ne ya sake ta a lokacin, to ana ganin ya sake ta ne don kar ta gade shi, to dole sai ta yi gado. Eh.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum malam. Malam, tambayar ta ita ce, wato ta yi al'ada so 5 ga wata ɗaya, to malam kuma jinin ya sake dawowa, to irin wannan jini yaya yake?
Kwana 5 ko so 5? In so 5 ne a wata ɗaya, ba ta da lafiya. In kwana 5 ne kuma, kaga wannan wani abu ne daban. Dama akwai masu kwana 3, akwai masu kwana 4, akwai masu 5, akwai masu har 8, har 10. To in sun gama bayan kwana 3 ko 4 jini ya dawo, to yanzu wannan jini na biyu jinin ciwo ne, bai hana sallah, bai hana komai. Abinda muka ce shine a nemi magani, ko dai a nemi shammarul hindi a dafa da zuma a sha, ko kuma in lokacin damana ne a yanko kyasuwa A dafa a sa zuma a sha, shi zai dakatar da wannan jini da izinin Allah. Akwai wata likita, ina jin tana cikin manyan likitoci a Makwa, ta yi fama da irin wannan matsala, jini na yi mata zuba. Ta je har Kudus, Sakkwato asibiti, ta yi yawon asibitoci, ban san iyaka zuwan ta nan Bidda ba, FMC. Ita ma likita ce, ta yi duk dubara, jinin bai ɗauke ba. Ta zo shago ta same ni cewa ta yi, ta yi, jini bai ɗauke ba, kuma an ce ina ba da magani islamically, saboda haka tana buƙatan abin da na fahimta a musulunce in ba ta magani. Na ce kyasuwa za ki nemo? Na ce ita ba ta san kyasuwa ba. Na ce kyasuwa ce za a nemo daga daji, nawa za a kashe? Na ce a ba da 500 a ba yaron da zai nemo. Ta ce ita ba wasa ta zo yi ba, ta zo maganar magani ne, ko ya kai nawa. Na ce to wasa nake da ke dama? Cewa ne ki ba da 500 a ba yaro ya ɗebo miki kyasuwa ya kawo. Ta ce don Allah ita magani take so, menene 500? Maganin ƙwarai take so, yau akwai na ƙwarai. Na ce ta kawo 500. Ta yi tsoki sai ta ce to shikenan gashi. Ina maganin? Nace ta jira zuwa ya mata dawo za a ɗebo shi daga daji. Lokacin shammar ya ƙare mana a shago. Yaro ya hau mashin ya je ɗebo magani ya kawo. Da ya ɗebo kyasuwa, nace ta daka ta, ta saba, sai ta dafa ta sha. Ta yi dariya ta ce to za a je a gani. Kaga dai hankalinta bai kwanta ba. Ta je ta sha da safe, ta sha da yamma, ta sha da safe, ta sha da yamma. Kafin gobe sai jini ya ɗauke. Ta dawo ta ce jini ya ɗauke. Wani malami ne cikin malaman addini ya ba da wannan fatawar? Nace Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Tibbun Nabawi. Ta ce ana samu na turanci? Nace eh. Ta aika aka sawo mata. Nace ki yi bincike ciki, zai taimaka miki wurin likitancin ki. Likitancin ku na shiriri ta ne, fikirar bature ce, shi ko wanga fikira ce ta sahabbai da annabawa da tabi'ai. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Allah ya sa mu gane.
Na'am. Mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam. Malam, don Allah tana tambaya menene maganin ciwon idanu, kuma idanun yana ƙaiƙayi ƙwarai da gaske.
Abin da ake yi, za a samu zuma lafiyayya, in za a kwanta bacci sai a yi kwalli da ita. A samu mahabbatu sauda mai kyau sai a riƙa shafawa gefen kai, daidai wajen lokon ido na gefen kunne kusa da kunne. A shafa nan, a shafa nan, a kuma shafa bisa fata ido. Haka za a riƙa yi, ido zai koma tangaram insha Allah. Ko kuma in ba a samu zuma mai kyau ba, sai a samu ismidi, wanda manzon Allah da kansa yake cewa ismidi magani ne na matsalolin ido, yana warkar da matsalan ido, yana sa ido fari, kuma yana magance matsaloli da yawa. Duk inda ake da Islamic medicine ina ganin ba a rasa shi, sai a sau shi a yi amfani da shi, insha Allah za a samu lafiya. Allah ya taimake mu.
Na'am. Kada a manta akwai sanarwoyi kamar haka. In Allah ya kai mu ranar Laraba, wa'azin da ainihin tafsirin da ake yi irin wannan na dare a Tungagiyar za a gabatar da shi ranar Laraba. Sannan in Allah ya kai mu ranar Juma'a, za a gabatar da wannan tafsir ne a can Garka Ango Makeri, ranar Juma'a, Garka Ango Makeri. Sannan wanda aka sa da ranar Talata a Daɗin Kowa, an dawo da shi ranar Litinin. In Allah ya kai mu ranar Litinin, shi kuma za a gabatar da wannan tafsir na dare a can Daɗin Kowa. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kaiwa wannan lokaci. Assalamu alaikum.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين الإسلام وانصر عبادك المؤمنين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى آمالنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا دعاءنا، اللهم تقبل منا صالح الأعمال يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامنا على الكتاب والسنة. اللهم عليك بهؤلاء المتخطفين في كل مكان. اللهم عليك بهم ومكرهم جميعا. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين من كل مكان، إنك على ذلك قدير وبالإجابة جدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.